Ɗimbin alfanu ga sojojin na ƙasar Nijar, saboda ta tanadi abubuwa alawus alawus da dama. Haka zalika ta ba da damar ƙara adadin shekarun tahiya ritaya da shekara 2, alal misali aka ƙara wannan shekaru. Sannan kuma ita wannan doka har ila yau ta tanadi a ba duk wani sojan da zai je ritaya a bashi watanni 12 na albashi a matsayin ƙara masa ƙwarin gwiwa ko kuma wata dama ta samun wani ɗan jari, ya Allah ko zai kama wata sana'a ta daban. Haka zalika dokar ta tanadi ƙara adadin sojojin da ake ɗauka kowace shekara a cikin aikin soja, tare da buɗe wasu sabbin sansanonin horar da sojojin a wasu wurare cikin ƙasar nan. A taƙaice dai sojojin daga nasu ɓangare sun yi farin ciki matuƙa, kuma sun yaba ma gwamnatin ta Nijar saboda wannan kyakkyawar doka da suka ɗauka, wadda ta yi la'akari ka'in da na'in akan ire-iren alfanun da sojojin za su iya ci domin kyautata musu jin daɗin rayuwarsu. Daga jihar Diffa sai mu gangaro jihar Dosso domin sanar da ku cewa sabon ministan sadarwa Bubakar Isufu Jibo ya kai wata ziyara aiki a ranar jiya a can garin na Doso, inda ya je musamman domin kai gaisuwar ta'aziyarsa zuwa ga iyalan marigayi Alhaji Usman Abdu, shugaban ORTN reshen jihar Dosso, wanda Allah yi wa cikawa a kwanakin baya. Haka zalika ya yi amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyya ga sauran abokan aikin shi na ORTN ɗin reshen jihar Dosso, kamin daga bisani ya yi wata ganawa tare da su. Ga dai abokan aikinmu da ƙarin bayani daga can jihar ta Doso.
Dangance da tsarin 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu, sai hamdala ake yi cikin kwamitin Cibiri da na Dumega.
Wannan murya da kuka ji, lalle azimin rai ya yi halin nasa. Shugaban gidan rediyon jihar Dosso, mariganyi Usman Abdu, ya riga mu gidan gaskiya ne ta ranar Ladi da ta gabata a misalin ƙarfe 8 na dare, yayin da rashin lafiya. Usman Abdu ma'aikaci ne na gidan rediyon jihar Dosso, inda ya ma fara aikin jarida wato tun shekara ta 1988, inda a nan ne aka ɗauke shi aiki gadan-gadan a ORTN. Lalle Azimi ya kwashe fiye da shekara 32 inda yana aiki na jarida. Ya fara ne da farko da halshe na gida na Fulatanci, daga bisani kuma tafiya ta tafiya inda ya zamanto jarida na gadan-gadan, inda yana amfani da harshe guda huɗu: akwai Fulatanci, akwai Hausa da Zabarmanci, sannan Horanshi. Usman Abdu ya yi aiki ne a Voix du Sahel, wato birnin Yamai. Ya zo Télé Sahel inda ya aiki, sannan ya zo nan gidan rediyon jihar Dosso. To shekaru da dama da ya aiki a nan gidan rediyon jihar Dosso, mutum ne wanda ke da faɗakarwa, mutum ne wanda ke bada galgadi, kuma yana bada mahoro musamman bisa kan aikin jarida. Har lokacin da rai ya yi halin nasa, inda halin yanzu ya bar yara guda biyar, inda cikinsu guda ɗaya mace. Saboda wannan rishi da aka yi, minista na sadarwa Bubakar Isuhu Jibbo, wanda ke tare da rakiyar magatakarda na ofishin ma'aikatar tasa Abdullahi Kulibali, da kuma shugaban gidan rediyo da talabijin na jihohi daban-daban a cikin ƙasar mu ta Nijar Jibril na Malka, su ma sun zo ne inda suka wato mara masa baya, domin sun fara wannan rangadi a nan gidan mariganyin ne, inda suka yi gaisuwa ta ta'aziyya na magabata na jamhuriya ta bakwai, musamman shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou. Sannan kuma baicin sun yi gaisuwar ta'aziyya, sun saurari iyalan nasu, sun zo nan gidan rediyon jihar Dosso, inda haka zalika nan ma ya kawo gaisuwa ta ta'aziyya na magabata na jamhuriya ta ƙasar Nijar, musamman zuwa ga ma'aikata na gidan rediyon jihar Dosso, maza da mata. Sammanan ne ya yi musu wasu jawabi da galgadi, ganin cewa su yi ƙoƙari su ci gaba da aikin nasu, kuma a ci gaba da haƙuri, saboda abin da Allah ya kawo sai amshe shi da hannu biyu. Bubakar Isuhu Jibo ya ce su yi amfani haɗin da wannan dama, musamman wannan lokaci da muke ciki na yin zaɓuɓɓuka, ya kasance an yi aiki yanda aka saba yi, aiki nagari, aiki kwararre, ganin cewa ƙasar mu ta Nijar ta yaba sosai cewar 'yan jarida sun kana su gudunmawa ganin cewa an yi zaɓuɓɓuka nagari masu inganci. Hal yanzu akwai wani ƙalubale, in ji cewar minista, shine na wannan ciwo na COVID-19 ko kuma coronavirus. Lalle azimin su ci gaba da faɗakar da.
kan al'umma bisa kan wannan al'amari na ita coronavirus, su ci gaba da wayar da kan al'umma domin ɗaukar matakai da aka gindaya, matakai daban-daban wanda kuma halin yanzu su kaɗai ne suke iya ba da dama mutane su kare kansu da kansu kuma a yaƙi da ita wannan babban alloba. Sannan kuma baicin ya kammala wannan dai saduwa ne da 'yan jarida na nan uwartan Doso, ya tahi wato hwada ta sultan na nan Doso, mai martaba Jarmakwai Mai Danda Saidu, inda ya kai mishi nan ma gaisuwa ta magabata, wato musamman lalle shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isu Muhammadu, gaisuwar ban girma, kuma ya ce lalle azimin ya zo ne ya sadu da shi, wato lalle domin ɗaukar galgadi, lalle mukami da Allah bashi na sarki wato a nan Doso. To saboda haka ne shi minista ya ji daɗi sosai da irin jawabi da kuma galgadi wanda sultan na Doso ya bashi game da aiki na yau da kullum, musamman a nan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Mu koma Damagaram domin sanar da ku cewa sabon ministan da ke kula da harkokin ilimi mai zurfi, Sule Ahmadu Sarkin Rafi, ya kai wata ziyara aiki a Damagaram ɗin, inda musamman ya ziyarci jami'ar Damagaram. Lawali Malam Cilo ya aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani.
Wannan ziyara aiki ta ministan da ke kula da ilimi mai zurfi Sule Ahmadu Sarkin Rafi ta kasance a gababe su kimanin guda uku. Na farko, ganawa da jagorori na jami'a, wanda magatakara na jami'ar Malam Bukar Abba ya amfani da wannan dama don gabatar mashi da adadi da kuma zamantakewa ta ɗalibai da ke zaune a cikin wannan jami'a. A da dai ita wannan jami'a ta Damagaram ta fara ne da ɗalibi da yawan sai kai 234, amma a yau zancen da ake ma al'umma, jami'ar Damagaram tana kumshe da ɗalibi da yawan sai kai 9,389, wanda aka kiyasta a ɓangaren abin da ya shahi malamai kenan kowane malami zai samu kanshi da ɗalibi 2,200. Alhali a cikin irin sharuɗa da aka shimfiɗa, musamman ma na ɓangaren wannan hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da al'adu da ake cema UNESCO, ya kamata malami na jami'a ya kula da yaro 106. Kenan ko da sauran na kaba kan wannan batu. Daga nan kuma tawagar sai ta yi amfani da wannan dama inda ƙwarai ta ziyarci wasu gurare. Akwai ɗakin ɗaukar ilimi wanda aka buɗe ƙofofin shi a ranar 17 ga wata na Mayu na shekara ta 2016, wanda yake ɗauke da ɗalibi da za su iya samun darasi a wannan guri kimanin 500, wanda Bazoum Muhammad shi ne gina shi kuma ya ba da shi kyauta. Sannan akwai gurin koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi kuma guri da ya shafi cin abinci na yara, likita, kafin kuma gurin da ake samar da irin ba ɗalibai alawus alawus da kuma gano da cewa ga ɗalibin da ya kamata a kai shi da ake ce ma ANAB. Minista wato a bisa wannan tafarki ne ya amfani da wannan dama bayan dukkan waɗannan ziyarce-ziyarce da ya kai, sai kuma ya tattauna da ƙungiyoyin ƙwadago su kimanin guda uku na ɗalibai, wanda suka yaba ma minista da wannan fasaha, kuma suka gabatar mishi da wasu daga cikin irin koke-koke da suke fuskanta da suka hada da tafiyarsu da al'amura na yau da kullum a cikin ita wannan jami'a. Kafin kuma ya gana sannan da dukkan jagorori na university da ake cema rector na Tillabéri ne, na Tawa, Maradi, Agadas da kuma Damagaram, sannan da mataimaki na Yamai, wanda rector na university ta Agadas da sunan dukkan sauran jagorori na university ya ɗauki magana, ya kai godiya zuwa ga minista, kuma ya tabbatar mishi da cewa a tsaye suke tsayuwar daka na kawo tasu gudunmuwa don ƙara bunƙasar da ilimi a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma in Allah da za su kama kamawa ta gari don ganin an gudu tare an tsira tare an ci burin da aka riga aka sa a gaba a cikin irin wannan tafiya. Sannan kuma suka gabatar da matsaloli kamar na ƙarancin kuɗaɗen tafiyar da jami'a da dai sauran irin abubuwa na yau da kullum. A yayin da ya ɗauki magana shi kuma daga nasoje, minista ya yaba musu ƙwarai bisa irin wannan alƙawla da suka ɗauka da kuma irin wannan tsayuwa da suka yi ta dagewa ta jajircewa na kawo tasu gudunmuwa don ganin jami'o'inmu na ƙasar nan gabaki ɗaya sun wadatu a ɓangaren bayar da ilimi da kuma dukkan irin abubuwan da suka dace don tafiyarsu da bayar da ilimi nagartacce ga ɗalibai 'yan ƙasa. Minista ya yaba ƙwarai bisa wannan tafarki, kuma ya ce in Allah da za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa don cima manufa da aka riga aka sa a gaba. Sannan kuma a ƙarshe mai girma minista ya kai ziyarar aiki a fada mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, kafin kuma ya kasance a fada sarkin Fulani na Damagaram Malam Haji Gurgudu.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da shirin, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya.